Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa Sidarians, Pioneers, Kryptonians, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan rana mai albarka. Allah nake roƙo ya rufa mana asiri, ya biya mana buƙatunmu na alkhairi, ya ba mu lafiya da abin da lafiyar za ta yi tasarrufi da shi. Waɗanda suke gida da asibiti ba su da lafiya, Allah ka ba su lafiya, mu da muke da lafiya, Allah ka ƙare mu da ita. Ya Allah, ka zaunar da mu lafiya a cikin wannan ƙasa, dukkanin damuwan da take damun mu, ya Allah ka yaye ka ɗauke. Amin ya hayyu ya qayyum. ‘Yan uwana Sidarians, Pioneers, barkanmu da wannan lokaci. Kamar yadda kuka sani, a jeren gidan lecture na na rikicin kuɗi, ina tafe da voice ina guda mai taken "Ƙarya fure take ba ta ‘ya'ya". Kafin nan, ina ƙara godiya ga ‘yan uwa Sidarians, Pioneers waɗanda suka riske ni da ta'aziyya, da fatan Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya amshi addu'o'inku, Allah ya mana. Na sani cewa kwana biyu dama za a ji ni shiru, ya kamata haka. Amma cikin hukuncin Allah, yana da kyau ka yi ƙoƙari ka yi reviving kanka. To ko voice ɗin da na yi na kwanaki, na shiga cikin wani yanayi ne da nake buƙatan ɗan samu wani natsuwar farin ciki a raina. Ko yaya. To kasancewa da ku yana matuƙar ɗibe min kewa, shi ya sa ni wannan voice. To yau kuma na ga ya dace in ce wani abu. Allah ya mana. Sadiq Masumat Digital Academy tana yi ma ɗaukacin Sidarians godiya a duk inda kuke a faɗin duniya, kuma Allah ya saka da alkhairi. Yana da kyau ka yi ƙoƙari ka so jama'an da suke tare da kai don Allah. Akwai ranar da za su tsaya maka su ma don Allah. Waɗannan abubuwan sun zama min wa'azi a tattare da ni, saboda maganganu na magabata ya tabbata na gan shi a zahiri. Kar ka yadda ɗan adam ɗin da ya zo gare ka ya zama kadara a wajenka. Kar ka yadda, wannan Yahudanci ne. Yahudi ne ya ɗauki ɗan adam ya mai da shi ya zama kadara, saboda ya yi programming ɗin rayuwar wannan mutumin, shi ya wahala, shi kuma ya rayu. To abin da ake so a cire a duniya kenan. Kowa ya yi amfani da ƙwaƙwalwar shi wajen idea don neman ma kanshi mafita. Ba ka yi amfani da ƙwaƙwalwarka wajen idea don mai da ɗan adam ya zama kadara ba. Me yake juyawa daga ƙarshe? He turns to be a slave. Sai ya zama bawanka, kura da shan bugu. Abin da ya sa na ɗibo muku wannan topic ɗin mai taken "Ƙarya fure take yi ba ta ‘ya'ya". Ubangiji Ta'ala ya shimfiɗa ƙasarsa, kuma dukkan abin da Allah ya saka a doron ƙasa free ne, hatta kuɗin da ake haƙowa na gold, kifin da kake kamawa a ruwa, dabbobi da kake ganin su, ruwan da kake noma kai shuka ka sha kai wanka, inda mutum yake bi da jirgi, duka ka je ka duba za ka ga ɗan adam ya tadda su a duniya ne, ba shi ya zo da su ba. Amma saboda Yahudi ya amfani da kai don ya mai da kai kadara ka wahala, sai ya sa komai in za ka mu'amalanta sai ka ba da kuɗi. Komai ya kai ga za ka ba da kuɗi ka sayi ruwa. Ya kai ga yanzu ruwan zafin da za ka yi wanka da shi za ka ga sai ka biya. Ya kai ga yanzu inda za ka je ka tsuguna kai ba haya sai ka ba da kuɗi. Abincin da za ka ci sai ka siya. Ya kai ga yanzu dukkanin abin da za ka yi a duniya sai kana da kuɗi. Shin wannan abin da aka same shi a kyauta ba za a iya mai da shi ya zama kyauta ba? Mm-mm. Saboda ɗan adam ya yi programming ɗin ƙwaƙwalwar jama'a ba za ta iya tafiya da kanta ba har in ba ta da kuɗi. Shi yasa da yawan mutane suka koma yaki haram, yaki halak. Mutuncinka kuɗi, girmanka kuɗi, ɗaukakarka kuɗi. Mm-mm. Ni na san cewa a law of money akwai wani certain period da ake kaiwa dukkan abin da mutum yake buƙata ya aiwatar ko ya aikata. Har in kuɗi ne zai iya maganin shi, to ba wani abu da zai zo yi maganin wannan abin in ba kuɗin ba. But amma ne psychological aspect of living na ɗan adam kuma. Akwai abubuwa guda uku da suke tsayuwa a kan allon mutum. Kar ka yi tunani don ka rasa kuɗi ko kuɗinka ya ƙare, ka yi tunani ka rasa komai. Ɗaya. Na biyu, in ya kasance ka rasa lafiyar da take gangan jikinka, to ka rasa wani abu. Na uku, in ya kasance ba ka da kyakkyawan mu'amala da jama'a, To ka rasa komai. If you think you lose money, you lose nothing. Ka san me yasa? Saboda you can be able to rebuild yourself into a position where that opportunity can rebound again. Zai iya dawowa arzikin. But if you lose your health, it gets to a certain limit that you never recover to where you are before, because that sickness have gone and growth into your immune system of the body. That means you lose something. But if you lose your character, integrity and honesty, my brother, you lose everything. Shi yasa ake cewa mutunci madara in ya zube baya ɗibuwa. So kada ka yi ƙoƙari ka rasa wannan abubuwan kuma ka sa ma kanka damuwa. Ƙarya fure take yi, ba za ta taɓa yin ɗa ba. Na faɗa ma mutane abubuwa a baya, bari in koma baya da ku shekara 3 baya ko 2. Na yi magana a kan waɗannan agiles under NGOs and other relative abubuwa da suke wakana. Har na zo na yi muku update mai taken Sky Girls. Na yi ma mutane bayani akan irin waɗannan abubuwan da mu kula da tarbiyyar da yake hannunmu na 'ya'ya da Ubangiji ta Allah ya bamu. To da yawan mutane suna yi ma wannan maganar riƙon sakainar kashi. Da kuna ganin abin, na yi update a kai. Wasu da yawan mutane suka tabbatar da haka a ƙauyaku. Ana bi in yarinya na talla a je da ita gidansu a ce za a ɗauki ɗawainiyar makarantanta, a biya mata kuɗi, a dinga ba ma maman albashi. Duk waɗannan abubuwan sun faru. To yanzu ya ƙara dawo muku. To ku kuka da kanku saboda ku sa ido sosai. Saboda fitar rabo yana da zafi sosai. Amma abin da ya kamata mutane su duba a nan shine, shekaran jiya, yau kwana 3 ko 4, ina zaune a unguwarmu sai na ga mata sosai sun fito daga wani layi. Kuma a cikin matan Hausawan ciki ba su da yawa. I don't think, saboda yanayinsu da na gani na san wani program ya shigo da su unguwan. So I can't be able to irin shiru haka, sai na ɗan ja ɗaya da fira da ɗan barkwanci haka tana ansa min. Hausan nata ba sosai ba, sai nake ce mata wannan layin da za ta shiga baya buɗewa. Is a closed line. So sai ita mastar ta sai ta ce mata ta shiga, ta shiga gidajen nan. Sai na ce, ke me kuke nema ne? Sai ta ce da Allah gidan nan akwai yara mata. Na ce eh, amma sun ɗan girma. Ta ce eh, su take buƙata daga shekara 12, 13, sha abin da yayi shekara nawa ne? Teenage age ɗin dai suke nema. Teenage, in ka ji an ce teenage age, sha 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 ba a shiga 20 ba. Amma ko da an shiga 20 ba matsala. Wannan level of age ɗin suke buƙata. Sai ta shiga, to sai na tafi. Da daddare da na dawo sai na aika a kira mun wace yarinya a gida, sai ta fito. Sai nake ce mata ɗazu na ga kaza da kaza ya faru. Me ya faru? Sai take ce min eh, sun shigo gidan nan sun yi magana, suka ce suna buƙata za su yi magana da mu. Shekarunmu nawa? Na faɗa musu. Kina karatu? Kin gama makaranta? Ta ce eh. To za a turo da question za ki ansa. Me sunanki? Ta faɗa. Number wayanki? Ta faɗa. Kaza da kaza. Tana kan bani labarin sai nake ce mata Sky Girls ne ko? Sai ta ce Abba ya ka sani? Sai na ce a'a. Kai da ba kai aka yi firan ba ma ana interview da kai ba a san na kusa da kai ya ji. Sai na ce Sky Girls ne. Sai ta ce eh. Sai na ce to ki kuka da kanki. Kar ki sake ki bi wannan abu. Sun tambaye ki akan farin cikin rayuwarki? Ta ce sun tambaye ta. Shin yanzu za ki samu murna a ce da namiji ya ɗauke ki ku je ku yi party ba gwanda mace 'yar uwarki ba? Ta ce eh, duk an tambaye ta wannan abu. An tambaye ki yanzu za ki yi aure shi nan da shekara nawa? Ta ce an tambaye ta. An tambaye ki da yanayin kwanciyar aure a shekarunki? Ta ce eh, duka an mata. Na ce to waɗannan Sky Girls ne. Sun ce za su baki awarwaro ko wani abu a sa hannu? Eh, suka ta ce duk an yi magana a kai. Sun ce to wannan Yahudi ne, ki kuka da kanki. In kina so ki gama da iyayenki lafiya, ki gama da duniya lafiya, da ranar da suka shigo gidan nan ku zage su tas, ku za ku karɓar ma kanku 'yanci. Kawai sai na tashi na tafi. To yanzu suna biyo ku gida gida. Ku iyaye in kun tafi kasuwa ko ka tafi wajen aiki, suna amfani da wannan daman da aka yi hutu na makaranta kowa na gida. Da makaranta suke bin 'ya'yanku, yanzu sun koma suna bin 'ya'yanku gida. Wallahi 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 ku shiga taitayinku. Ku kalli abin da Allah ya ba ku na tarbiyya kawai. Ku sa ido sosai. Saboda kuna ganin irin abubuwan nan kaman wasa. Akwai Sky Girls a islamiyoyinmu.
Akwai su a haddan da muke karatu na Ƙur'ani, suna da ƙungiyoyi da dama. In kuɗi ne, mace na da kwaɗayi, za a bata, but abin da ake so bijire ma iyaye, ta yi abin da take so. Shi ne kawai. Ta yadda za ta yi dukkan abin da take so. So through wannan Sky Girls ɗin ne za a zo a shigo muku da LGBTQ, shine transgender agenda, na wanda ɗa ‘ya mace za ta zama kamar ɗa namiji, ɗa namiji zai zama ‘ya mace, na auren jinsi. Ba za a zo a ci ku da yaƙin gabaki ɗaya lokaci guda ba, amma za a dinga bin ku a hankali har sai abin ya yi naso ku rasa yanda za ku yi da shi. To ya Allah ka tsare mu. Amma sai mun yi aiki tuƙuru sannan Allah zai taimake mu. So Allah ya dafar da mu. Ƙarya fure take yi, ba za ta taɓa yin ɗa ba, za ta yi. Sadiq Ma Smart Digital Academy zai kulle miliyan 1 da ƙarfin Allah. Na sani mutane kun yi ƙoƙari, Allah ya saka muku da alkhairi, kuma ba abin da zan ce ma mutane sai dai Allah ya saka musu da alkhairi. Amma Sadiq Ma yanzu tana buƙatan aƙalla Sidra kamar 5,000 ne ko 4,000 ko 3,000 ta kulle miliyan 1. Kuma na sani kun yi ƙoƙari iya ƙoƙarinku, kuma ina alfahari da wannan gudunmawa naku da kasancewa tare da ni, kuma ina ƙara baran Sidra ya kai miliyan 1 don girman Allah. Da fatan Allah ya datar da mu. Za ka iya wayan gari a tsakanin Pi da Sidra ka ga komai ya faru. Za ka iya wayan gari Mr. Kosashi dai ya kammala aikin shi yanzu, kuma ba wani code da ina tunanin za a ƙara amfani da shi under Pi Network. Duk abin da za su yi under repository system ɗin ya gama. Don ina ga ɗazu ya bar teburin shi na aiwatar da ayyukokin shi da ya gudanar ta bayan fage a game da Pi. Kuma Pi Network, in ka shiga cikin Explorer za ka ga an cire testnet ɗin nan. Already yanzu smart contract ɗin Pi is active. At any moment mutane za su iya ganin abubuwa suna wakana. DEX, ecosystem, Quantum Pi, komai any moment. You understand? So fatan mu dai Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Abubuwa suna ta wakana a duniya, kuma da are so many things da ya kamata mutane su kalla saboda su gani. Yanzu mu ɗauki Satoshi Nakamoto. Yau rabon da ya bayyana shekara 16, because he is still under anonymously. Har yanzu ba wanda ya iya sanin waye Satoshi Nakamoto, amma ni da kai da sauran mutane. Amma waɗanda suke bin diddigin duniya sun san waye Satoshi Nakamoto. Amma ka san abin da zai baka mamaki? Under abin da aka ƙirƙire shi na ba komai ba a duniya. Under abin da aka ƙirƙira na Bitcoin wanda aka dinga zage shi a duniya. Under dukkanin wani tsangwama da aka sama Bitcoin a duniya. Lokacin da wannan aka ƙirƙiri Bitcoin, Bill Gates shine mai kuɗin duniya da yake da almost 200 billion US dollar. Ya zo Mark Zuckerberg ya ɗauka, Jeff Bezos ya zo ya hau duka. Amma abin da zai baka mamaki, abin da Satoshi Nakamoto ya yi worth a cikin wallet ɗin shi na Bitcoin ɗin da ya riƙe ƙwara miliyan 1 da wani abu, har yau bai fitar da ko da sili ɗaya na Bitcoin ko rabi ba. Abin da wannan Bitcoin ɗin yake bugawa, duk duniya ba mai kuɗin Satoshi Nakamoto. Bitcoin ɗin yana buga 999 billion US dollar. Elon Musk yana 500 ne, haka ne? 999 billion US dollar. Ya ilahi. From nothing to something. Ɗan uwa, me yasa kake gaggawa? Me yasa ba za ka yi haƙuri ba? Duk duniya in ka haɗa kuɗin Jeff Bezos da Mark Zuckerberg da Elon Musk combined together, bai yi worth it ɗin abin da Satoshi Nakamoto ya aje na yayi da ya zo ya daraja yau ba. Amma ba wanda ya gan shi a babban kujera, ba wanda ya ga ana fira da shi, ba wanda ya taɓa ganin rubutu, ba wanda ya ga yana magana a kai, bai taɓa cire ƙwara ɗaya ko sili ɗaya akan abin da ya riƙe na Bitcoin ba. Yana ɗaya daga cikin mutumin da ya riƙe Bitcoin har yanzu Bitcoin yake taka rawar zama. Amma ta can gefen kuma fa, za ka yi ta jin maganganu cewa private key ɗin shi has been leaked out. In binciken kai kai bincike. The only difference ɗin a cikin guda 12 ko pass meme, numeric phrase ɗin shi guda 12, abinda kawai ya kasance Ba a gani ba, word ɗin guda biyu ne. So kamar yadda aka tabbatar a duniya, amma har in waɗanda suke so su penetrating into wannan wallet ɗin sun samu dama, to komai zai iya faruwa a game da Bitcoin. To sun fitar da wannan sanarwar ne ba don komai ba, su suka fitar. Tunda ka ji irin wannan abin yana faruwa ta rubutu kishin kishin, za su iya aikata haka da kansu domin su cimma wasu buƙatunsu. Me Vanguard ta fito ta faɗa? Ta ce Bitcoin is just a speculative token. Amma su waye kuma suke riƙe da duniyar? Sai aka ce mutane uku ne masu ƙarfin kuɗi, da BlackRock ɗaya, da Vanguard biyu, sai kuma Wall Street uku. Mutanen da suke dukan ƙirji su faɗa maka cewa mu muke da kuɗi kuma mu muke son mu yanda muke so kuɗin ya yi. Amma duka suna ina ne? Suna ƙasan America ne. So amma me kake ta expecting? You understand? Waɗannan mutanen sun fito sun faɗa maka suna shirin canza kuɗi a duniya. Wanda a matsayinka na ɗan adam ya kamata ka fahimci haka. Tun daga ranar da suka nuna za su canza kuɗi, ba a ƙara zaman lafiya da kuɗi ba, rikicin shi kawai ake ciki har yanzu maganan da ake yi. 2019 Pi Network ya shigo duniya, pandemic of the coronavirus get started. 2020 a lot of things happen na yaƙoƙi da dama. 2021 me ya faru? Da yawan mutanen da suke da kuɗi a 2019 sun karye. Wasu da yawa sun yi odan kaya daga China yana saman ruwa, haka biliyoyin kuɗaɗe suka lalace. Aka zo ɗan abubuwan da mutane suke da shi na shaguna da sauransu, in za ka tambaye su ina kuɗin, za su gaya maka ba su san inda kuɗin yake ba. Waɗanda suke da kuɗi a stock exchange da kasuwan crypto, yau wani hali suke ciki? Where is the money going? Those who are in charge of the money control the entire financial institutions. Sai suka faɗa maka there is an economic shift. A matsayinka na ɗan adam ɗin da yake neman kuɗi ko mai hankali, you fail to believe and understand which way ya kamata kai positioning kanka. My brother, what has been made can never be unmade. What has been made can never be unmade. Dukkan abin da ya riga ya kasance an ƙera baya dawowa a ce ba a ƙera wannan abin ba. Saboda dukkan wanda ya zo ya maka ƙarya, to fure take yi, ba za ta yi 'ya'ya ba. Duk yanda za a aiwatar maka da bayanin ƙarya, za a ƙirƙirar mata abubuwa ne da taraku don ta tabbata gaskiya. Amma ko ba daɗe ko ba jima sai ta nuna ƙarya ƙarya ce. Gaskiya inda take kuma, ko ana mazuru ana shaho, gaskiya gaskiya ce. Sai dai a ce ba ta bayyana da wuri ba don jinkirinta, amma ba ta taɓa failing a kan gaskiya. To ‘yan uwana, mu tsaya ma gaskiya, za ta tabbatar da kanta. Za ta tabbatar da kanta. Akwai abubuwa na al'ajabi a duniya wanda suka dinga faruwa sosai, kuma ana ta yi ma mutanenmu nuni amma sun kasa fahimta. In ka koma baya tarihi kaɗan, you fail to understand and you think to believe. A Berlin Conference aka tsinka Afirka aka raba ta kamar yadda ake raba gullisuwa, kamar yadda ake raba ɗan sululu, kamar yadda ake raba ɗan wake, haka aka raba Afirka. But amma at the long run of the economic stature ɗin, yanzu wane hali Afirka take ciki? Can we buga ƙirjinmu mu ce we are firmly stand akan abu kaza da za mu iya yi? Ka kalli ƙasarka Najeriya, irin abubuwan da suke wakana a cikin wannan ƙasan, in ban da addu'o'i, wallahi da ba haka ba. We shall been scattered. No food, no water, no electricity. Komai is too expensive. And where is the money? Ina kuɗin? Abin da zai baka mamaki, za ka ga cewa unit ɗin da kake ba da 1,000 ka siya na wuta da ake baka 14 unit, ko ka ba da 2,000 a baka 14 unit. Yau in ka ɗauki ₦5,000 ko 10,000 ka ba da, za a baka 2 unit ne. Yau mutumin da yake karantarwa a makarantar gwamnati, da salaryn shi is not more than 70 to 80,000 a month. Amma NEPA ta kawo mishi bill ɗin wuta ₦80,000. Kuma ina wutar? Muna cire kuɗinmu mu siya duhu, kuma dole mu biya a irin wannan ƙasan da muke takawa. Saboda Allah ya zuba ma talakawan Najeriya haƙuri. To ku ci gaba da haƙurin, wallahi Allah yana tare da ku. Allah yana nan tare da ku. Kawai dai ku yi haƙurin dan shi, kuma ku yi shi da Inganci. Ubangiji Ta'ala yana jin kunyan wanda ya haƙuri don shi. Wallahi yana saka masa ta inda ya sani da ta inda bai sani ba. To Allah ya datar da mu. Yanzu a 22nd century ɗin nan, abubuwan da suka zo suke wakana a duniya wanda ya kamata mutane su kalla. Yanzu an zo an fitar da blockchain technology under AI. Duniya tana advancing on development of blockchain and AI. Why Africa har yanzu suna fama da insecurities da matsalar masara? You understand? And most of their leaders suna sace kuɗin to take it abroad. Ana ware irin kaman 1 point something billion US dollar a investing ɗin shi on open AI. You understand? Amma mafi yawancin 'yan siyasan mu suna nan suna rigima yasu yasu. Duniya ita kuma tana ci gaba. So kuma in ka je makaranta a ce you should define government for the people, by the people, to the people. Haka ne. So za ka ɗauka cewa duk harkan da kake shiga akwai manipulation a ciki. Amma kuma me na kasuwanci? Amma harkar real estate kuma there is not any manipulated environment. Na ce kai co, rashin sani ya fi dare duhu. Za ka gina estate a duniya, amma ai ƙasar da take gurin ba taka ba ce, ta waye? Ta gwamnati ce. At any given moment sai ka ji an yi revoking filinka. So duhu yana dukan mene? Duhu. Saboda ba mu ba ne a gabansu. They never care about us. All they care, all their care is for the sake of their children. Saboda they really want their children to survive, not yours, not me, not you. So abubuwa da kake facing challenges ɗinsu a duniya suna da yawa. Kuma mu ne ya kamata mu tsaya mu fahimci kanmu tukunna. Just like the ecosystem. Ecosystem defines ne as a process whereby the economic structure is going to stay and be circulated within that same environment, same community, same society, same state, same local government. But amman ka san cewa even living organism has its own ecosystem? Lambu da kake gani, tsirran da suke fitowa sun kusanci junansu suna da an ecosystem with a living organism. Saboda dukkanin wani abin da ya lalace ko ganye ya faɗo, ƙasar da take jikin tushen gyaɗa ko na masara zai rufe shi, ai ruwan sama ya buge shi, ya ruɓe a ƙasa ya zama mene? Taki, ya ƙara ciyar da wannan shukar zuwa gaba. To shuka, tsirrai suna da living organ, suna da ecosystem. But amman blockchain yana da ecosystem because all the entire economic of that same crypto rely on the native token of this blockchain simply for people to trade on it. So ecosystem ɗin is circulating within that same environment. So a matsayinka na ɗan adam, what is your own plan based on the ecosystem na rayuwarka? Me plan ɗinka? Har in waɗancan abubuwan suna da shi, kai ma me zai yi channeling ɗinka for you to build your own ecosystem? So the only thing that can attract you to do that is persistency, patience, and dedication with a good discipline can make human to build his own ecosystem. So my dear Sidarians and pioneers, Kryptonians, an yi mana rabuwa, an raba mu, an sa mana tribalism, racism, an zo an ɗauke mu an ƙaƙaba mana regionalism. You understand? But often now we fail to believe cewa we are brothers and sisters. The only thing different biologically is the parent, but there's what we call brotherhood. Shi ya kamata mu implementing. Mu so junanmu, mu gaya ma junanmu gaskiya, mu tare mu kashe wutar da ta kama gemun ɗan uwanmu. Amma sai ka ji an ce in gemu ya kama na kusa da kai, kai ka shafa ma naka ruwa, to maguzanci ne. Maguzanci ne. So ‘yan uwana Sidarians, Pioneers, Kryptonians, Pi Network duniya ne. Amma akwai sign of the non-disclosure agreement da aka yi. So ba za ka taɓa jin manyan duniya suna magana, but deeply inside, secretly, they are building their confidence. And they are building something unique simply because akwai mutanen da suka yi haƙuri kuma they promise that they are going to reward them. Sun yi alƙawari za su saka musu da alkhairi.
Mai gwaɓi, ya Allah ka sa muna ciki. Saboda ƙasan nan ana kaɗa garaya. Mafi yawancin mutane suna taka mahaukacin bugaji. Wasu da yawa bori suke hawa ma. To Allah ya datar da mu. Allah ya mana. So 'yan uwa Sidarians Pioneers, Kryptonians masu ɗimbin albarka. Mu ƙara haƙuri. Any moment something is coming. Saboda they are building it ne for the sake of humanity. Yes. So Allah ya mana. Akwai wai wani wasu Kanawa ne aka yi biki, sai suka je garin zage-zage Zaria. Su kuma Kanawan ba su san sakwara ba. Sai aka samu wata bazazzagiya ta sa aka yi musu sakwara da miyan ganye har da tantakwashi. Da ɗaya suka ci ya ji sakwarar da danƙo ga doyan mai gari, in ya haɗa da ganyen nan sai ya rufe ido. Wai sai aka je na kiran Sha'aibu saboda su wai ba su da sha. Wai sai yake cewa Sha'aibu, ya ce me? Ya ce ashe iya da laushi. To a garin ka ce ashe iya da laushi sai a ce wai Bakano ya ji sakwara. Na je ni ba a sirri da ni aka bani labari. Suna ciki kawai na shigo ɗakin dangi Sha'aibu ashe iya da laushi. Da ƙyar dai aka raba mu. Ce to Allah ya baka haƙuri. To sai ya ƙarasa kowa ya haɗa mai ya faɗa mai ma kaza da kaza. Na ce a kawai na ce ashe iya da laushi, ashe ƙara tuntsira shi nake yi. To wallahi ya kamata gaskiya kuma Kanawa ku rama domin Allah. Kar ku bar zage-zage saboda sun samu lagonku. Dan dai kar in tona wani abu ne amma kuma da na ba ku ta inda za ku iya kama mutanen nan. To Allah ya datar da mu. Allah ya mana. Ina mana fatan alkhairi. Abin da muka faɗa ya zama daidai. Allah ya haɗa mu a ladan. Wanda muka yi kuskure kuma muna roƙon Allah Ta'ala ya mana afuwa. Amin ya hayyu ya qayyum. Ɗan uwanku ne a koda yaushe. Naku a kullum Abubakar Sadiq.